Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Sadaukarwar So, wallafar Jamila Umar Janaf. Romana ta yi mamakin yadda ta gaishe da Diza kuma ta amsa cikin sakin fuska kamar ba ita ba. Saboda ganin wannan canji yasa ta ce Momi ta bi Mama Fadime da ta kawo abin karyawa ta koma gida, ita da Mardiya za su zauna da Dizar har ta dawo. Shi ne ma har Dizan ke faɗin ba asibiti za ta je ba. Romana ta ce ta kira Aisha Bala za ta je ta yi mata aikinta na yau, gobe ita kuma sai ta rama mata. Sai Diza ta yi shiru ba ta ƙara magana ba. Momi ta bi Mama Fadime ta koma gida. Mansur kuma ya tafi saboda suna da taro a Sabon Garin Zaria. Romana ce ta taimaka wa Diza ta yi wanka, ta sauya kaya wanda Mansur ya taho mata da su, ta haɗa mata shayi ta sha, ta koma ta kwanta har tana yi wa Rumana godiya. Ita kuma sai dai ta yi murmushi kawai bata ce komai ba. Da yake Momi ta gaya musu zancen cikin Diza, farin ciki ne ya cika su sosai. Ita ce ta kira Umma daga can Sokoto ta faɗa mata, ita kuma ta kira Momi ta yi mata ya mai jiki da kuma murnar karuwa da Diza ta samu. Haka suka rabu da farin ciki. Su Rumana suna asibitin har yamma, kana likita ya ba su sallama lokacin Momi na nan da Hajja. Su suka tarkato Diza da kayayyaki suka taho gida, kai tsaye gidanta suka wuce da ita, domin da farko Momi ta so ta wuce da ita gida har ta ƙara jin sauƙi, amma Diza ta ƙi, ta ce wai a kai ta gidanta. Likita ma magungunan ƙarin jini kawai ya bata, sai shawarwarin yadda za ta kula da lafiyarta. Mansur dama Momi ta yi masa waya suna gida, shi yasa da ya tashi bai je asibitin ba ya dawo gida. Nan ya iske su Hajja da Momi da Balaraban Kawu Usman, sai Rumana da Mardiya. Tunda suka dawo Rumana bata zauna ba, ita da Mardiya su ne suka yi girki. Diza ta ce fate za ta sha, Rumana ta yi mata shi mai hanta kuma ta ci sosai. Wanda ya ji alayyahu, ganin su yasa su Momi suka koma gida suka bar Rumana ita da Mardiya. Ita ma bata koma ɓangaren ta ba har sai da Mansur ya dawo. Lokacin Diza ma ta sha magungunan ta ta samu barci. Wajen ƙarfe 10 na dare Mardiya ta raka ta ɓangaren ta. Washe gari kuma Diza da kanta ta ce wa Rumana ta tafi gurin aikinta, ta ji sauƙi kuma ai ga Mardiya nan babu matsala, shi yasa Rumana ta tafi. Bayan tafiyar ta ne sai ga 'yan maruka, ashe Mardiya ta kira su ta gaya musu Inna Zainaba ce da Mariya suka zo duba Dizan. Hakika Mansur ya ji daɗin hakan sosai domin dama an ce naka sai naka. Kwana ɗaya suka yi suka koma tunda jikin Dizan ya yi sauƙi sosai, sai ɗan abin da ba a rasa ba na laulayin masu ciki. 'Yan ma'aikatar su Diza sun zo sun duba ta, Mary da Hauwa su ne kan gaba. Ba ta da matsala da su, sun san aikinsu, ragamar komai yana hannunsu, ko da ba ta da lafiyan nan ba ta da wani damuwa tunda kamar tana wajen ne inda Mary da Hauwa suna tare. Mansur da kansa ya kira Mastur ya gaya masa Diza na da ciki, ya kuma taya shi murna sosai, har yana yi masa tsiyar Allah ya sa ya girma yanzu. Bayan sun gama wayar ne Mastur kamar zai yi kuka, yana jin takaici da guguwar wani ɗaci a cikin zuciyarsa na yanda ya kasa cire soyayyar Diza a cikin zuciyarsa. Gashi har tana ɗauke da cikin ƙaninsa, wannan wani irin so ne haka? Allah wadaran wannan soyayyar wadda bata yi masa amfani ba kwata-kwata. Ranar bai iya yin bacci ba, kwana yayi yana sallah tare da yin addu'a Allah ya cire masa soyayyar Diza a cikin zuciyarsa. Allah ya saka masa soyayyar Rumana ko zai samu ya sauke nauyin da ke kansa. Ya sani idan ya mutu da wannan hali sai Allah ya tambaye shi haƙoƙin Rumana da ya danne mata. Yana roƙon Allah ya bashi iko da ƙarfin zuciyar da zai iya sauke nauyin Rumana da ya rataya a wuyansa. Bayan sati ɗaya da kwantar da Diza a asibiti, alhamdulillah ta samu sauƙi sosai, sai dai amai ne bai sake ta ba. Mardiya ta koma gida wajen Hajja, sai dai idan tana buƙatar wani abu ta kira Momi, ita kuma ta saka direba ya kawo mata. Rumana ma tana iya bakin ƙoƙarinta akan Diza. Ballantana ganin yanzu ta saki halayyarta na baya, har ya hira suna ɗan taɓawa, tana tambayar ta wajen aikinta, kuma idan ta dafa wani abin kwaɗayi na masu ciki tana kawo Dizan ta karɓa ta ci tana ta godiya. Har a cikin ran Rumana ta ji daɗi sosai, kuma abin da ya faru dukkaninsu ba su furta wa kowa ba, hatta shi Mansur ɗin. Yau ɗin ta kama Lahadi ne, Rumana na gida bata je asibiti ba. Ta tashi da kwaɗayin cin alalen leda wanda ta saka masa kwai da hanta da alayyahu. Da kanta ma ta fita ta yi cefane ta dawo, shine ta shiga wajen Diza ta same ta kwance, kasala duk ta rufe ta bata yi komai ba. Rumana bata koma ɓangaren ta ba sai ta gyara wa Diza ɗakunan ta, ta haɗa mata ruwan wanka, ta tashe ta ta je ta yi, ta gyara gadon da bedroom ɗin gaba ɗaya. Bata tafi ba har sai da Diza ta fito daga wanka. Ita kunyar Rumanan ma take ji, kuma ta ƙara yardar wa kanta cewa ba iya yin ta ba ne ke sakawa ana yabanta. Ta.
Ta yardarwa kanta cewa Rumana tana da kyawawan halaye. Da za ta tafi ne take gaya mata cewa alala za ta yi, sai Diza ta ce za ta ci, don Allah ta kawo mata. Shine dalilin da yasa bayan ta gama ta yi wanka ta ɗauki kula alalan da yajinta na tafarnuwa wanda Balaraban kawo Usmani ta daka mata. Ita ma bata ci alalan ba, ta ce sai ta je sashen Dizan sai su ci gaba ɗaya. Diza ta ji daɗin zuwanta, daman tana zaune ita kaɗai sai kallo take yi. Mansur tun safe ya fita sai kuma dare zai dawo. Sai yanzu ne take jin haushin ma siyasar tasa, mutum ba hutu, ko maganar da take so su yi ba su samu dama ba. To idan ya dawo ta yi bacci, saboda magungunan akwai mai saka bacci. Da safe kuma kafin ta tashi ya riga da ya fice abinsa, shi yasa bata samu lokacin da za su yi magana ba, amma yau ta ƙudiri niyyar yin magana da Rumana ta kuma bata haƙuri. Rumana ce ta shiga kicin da kanta ta ɗauko musu babban plate, ta ɓare musu alalan ta saka musu yaji, ta kalli Diza da ke kan kujera ta ce, "Okay, za ki sako ne mu ci, kamar ƙasan zai fi mana daɗin zama." Diza ta ajiye wayar da ke hannunta tana faɗin, "Wallahi kuwa zai fi daɗin ci, balle ga yaji, kana ci kana jan yajinka." Ta ƙara faɗa tana ‘yar dariya, lokaci ɗaya tana sakowa ƙasa. Rumana ta miƙe tana faɗin, "Kin tuna min, bar na ɗauko mana ruwa." Diza ta ce, "Kai hanzar tafa." Firjin da ke falon ta buɗe ta ɗauko musu goron ruwa guda biyu masu sanyi, ta zo ta ajiye, ta koma kicin ta ɗauko ƙananan kofuna ta zo ta ajiye, kana ta zauna suka yi bismillah suka fara cin abincin, babu wanda ya yi magana. Can Diza ta tauna alalan a bakinta ta ce, "Kai gaskiya alalan nan yayi daɗi, ban taɓa cin alalan da yayi min daɗi irinsa ba." Rumana na dariya ta ce, "Allah ko dai na saka miki waigi ne?" Diza na dariya ta ce, "Ba fasanti nake ba, ina dai fatan akwai ragowa domin an jima shi zan ci." Rumana ta ce, "Eh akwai, har mai girma honorable ma zai samu." Diza ta ce, "Da ya saka miki albarka kuwa, yana son alale, ko yaushe yana min gorin ban taɓa yi masa alale ba." Rumana ta ce, "Su gori manya, ina ruwan Mansur." Diza da ta gama shan ruwa ta ce, "Wai ni kam na ce ya Mansur laifin me na yi masa ne, ko a waya bai kira ni ba." Rumana ta ce, "Kin san bai da aukin kiran waya fa, sai dai yayi magana wa Mansur, ke ma kin sani." Diza ta ce, "Daman mana rashin zaman Mansur ne, kila da kin ji zancen sun yi waya yana gaishe na bakinsa." Rumana ta ce, "Eh kam haka din ne ma." Daga nan ba su ƙara magana ba har sai da suka gama cin abincin, sannan Diza ta yi gyatsa da hamdala tana faɗin, "Alhamdulillah, na ci na ƙoshi, Allah ya sa kar na yi amai," ta faɗa cikin bayyana damuwa. Rumana ta ce, "Kada ki damu, insha Allahu ba za ki yi aman nan ba." Diza ta ce, "To Allah ya sa hakan." Daga nan Rumana ta tattara abin da suka ɓata zuwa kicin. Ta je ta dawo, Diza na zaune a nan ƙasa ta rasa ta ina za ta fara yi wa Rumana magana. Sai da ta ga tana shirin saka mayafi kana ta kalle ta tana faɗin, "Wai har zaki tafi?" Rumana ta ce, "Wallahi karatu zan je na yi, gobe samina gare ni shi yasa." Diza ta kaɗa kai tana faɗin, "Da kuma magana nake son na yi da ke idan ba za ki damu ba." Rumana ta tsaya bayan ta saka mayafinta ta koma ta zauna tana faɗin, "Babu komai, ina jinki." Diza ta dukar da kai ta rasa ta ina za ta fara, da ƙyar ta yi ƙarfin halin faɗin, "Daman haƙuri zan baki Rumana akan abubuwan da suka yi ta faruwa tun farkon zaman mu a cikin gidan nan. Dan Allah ki yafe min. Rashin fahimta ne abin da ya faru ranar nan ma, dan Allah ki yi haƙuri komai ya wuce, hakan ba zai ƙara faruwa ba kin ji." Diza ta ƙara faɗa tana wasa da zoben hannunta, ita kuma Rumana sai murmushi take yi cikin jin daɗi. Ta tashi ta ƙara ga Diza ta durƙusa ta dafa kafaɗarta tana faɗin, "Haba Diza, menene na bani haƙuri? Ai babu komai, zaman tare daman ya gaji haka. Na ji daɗi ƙwarai, insha Allahu komai ya wuce kin ji, Allah ya zaunar da mu lafiya. Ke kuma Allah ya ƙara miki lafiya ya kuma saukar mana ke lafiya mu sha shagali." Ta ƙara shafaɗa tana dariya. Diza kam kunya ce ta kama ta, ta sinne kai tana amsawa da amin amin. Daga nan Rumana ta koma ɓangaren ta bayan ta bar wa Diza sauran alalan da ta zo da shi. Ta ce ta ci da daddare, sauran kuma ta rage wa Mansur. Diza ta yi godiya sosai, ita kuwa Rumana ta yi farin ciki sosai na wannan daidaituwar tasu ita da Diza. Ko babu komai shi zaman lafiya wani abu ne mai matuƙar amfani. Ba ta da damuwa game da Mastur domin ta tattara shi ta watsar da shi a gefe ɗaya. Ta ɗauki aurenta da shi a matsayin wata ƙaddara ta rayuwarta wanda ba za ta iya tsallake hakan ba. Diza kuwa ƙin yin bacci ta yi saboda tana son yau ta yi magana da Mansur ɗinta. Sai kuma Allah ya taimake ta ya dawo gida da wuri wajen ƙarfe 9. Ko da ya shigo ya yi mamakin ganin ta a falo zaune kan kujera tana kallo. Lokaci ɗaya kuma waya ce a hannunta tana sarrafa ta. Wai duk dan saboda kada bacci ya ɗauke ta. Sanye take da wani wando da wata t-shirt mai ruwan zuma wadda ta kwanta a jikinta sosai, kanta babu ɗan kwali, ta kama gashin kanta a tsakiyar kanta.
Kamshin turare kawai take bazawa, kuma duka adon yau ta yi shi ne saboda Mansur, saboda bata taɓa yi masa irin haka ba. Da mamaki ya ƙarasa gare ta yana saɓale babbar rigar da ke jikinsa. Tare suka isa jikin juna, ita ma ta miƙe. Fuskar ta ya tallafo da hannaye biyu yana mai ƙura mata ido kafin ya ce, "My first lady, me yasa har yanzu baki kwanta ba, kuma kin san yanayin da kike ciki ko?" Limshe ido ta yi ta buɗe kafin ta ce, "Ta ya zan yi barci alhalin kana fushi da ni?" Ido ya zira mata kafin ya ce, "Ni ba na fushi da ke matata." Wani sanyi ta ji yana ratsa ta wanda bata san lokacin da ta kwantar da kanta saman kirjinsa ba. Tana sauke numfashi, abin ya bashi mamaki sosai, sai jikinsa ya saki ya tallafe ta zuwa jikinsa yana faɗin, "Kin yi sallah kuwa kuma kin ci abinci?" Kanta na saman kirjinsa ta ce, "Na yi sallah kuma na ci na ƙoshi. Rumana ta yi mana alala mai daɗi, shi na ci da rana har ma da daddaren nan." Cikin mamaki ya ɗago ta yana faɗin, "Rumana kuma?" Kai ta gyaɗa masa tana faɗin, "Eh, kai ma ta ajiye maka naka." Yana so ya tambaye ta sai kuma ya fasa, ya tallafe ta zuwa cikin bedroom ɗinsu, ya zaunar da ita akan gado yana faɗin, "Na gaji sosai, bar na je na yi wanka. Duk da na biya ta wajen Hajja na ci tuwo, amma zan ci alalan nan tunda na ga kina santi, na san yayi daɗi sosai." Kallonsa kawai ta yi bata yi magana ba har ya tura ƙofar ban ɗakin ya shige ya bar ta a nan zaune. Sai kawai ta ji hawaye ya cika mata ido da tausayin Mansur. Ta gode wa Allah da ta gane gaskiya da wuri kafin lokaci ya ƙware mata. Da ta mata cikin wannan halin bata san me za ta gaya wa Allah ba. Har Mansur ya fito bata sani ba, sai ta ji ɗumin ruwan wankansa saman fuskarta yana share mata hawaye. Sannan ta buɗe ido ta gan shi, durƙusawa yayi a saman gwiwoyinsa yana dafe cinyoyinta cikin wani yanayin ganinta tana hawaye ya ce, "Menene ya faru na ga kina hawaye, first lady ta?" Ya faɗa yana bayyana damuwarsa. Ƙura masa ido ta yi cikin wani yanayi kafin ta ji kukanta ya ƙaru. Kawai sai ta saka masa kukan, nan da nan ya ruɗe ya miƙe ya tarairayo ta jikinsa yana tambayar ta me ke faruwa. Kasa magana ta yi saboda bata san ta ina za ta fara ba. Kawai sai ta samu kanta da faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri ka yafe min dukkan abin da ya faru, ba laifina ba ne, wallahi ban sani ba." Ta ƙara shafaɗa tana gunjin kuka kamar za ta shiɗe. Ɗago ta yayi daga jikinsa, cikin rawar jiki yake share mata hawaye yana faɗin, "Wallahi ban taɓa riƙe ki da wani laifi ba Diza, na daɗe da yafe miki duka laifin da kika yi min da wanda ma za ki yi min a nan gaba. Ina son ki soyayyar da ban san yaushe ta fara ba, kuma ban san ranar da za ta yanke ba. Ƙila sai ranar da na daina numfashi Diza." Ya ƙara faɗa cikin sanyin murya da karaya. Da sauri Diza ta ɗago tana kallonsa cikin zubar ƙwalla kafin ta samu zarafin magana ta ji ya ce, "Ko da ba za ki taɓa so na ba Diza, ni na yarda zan ci gaba da son ki har ƙarshen numfashina." Da wani irin gudu ta faɗa jikinsa ta kankame shi, cikin kuka take faɗin, "Ni ma wallahi ina son ka, ina son ka Mansur." Ta faɗa cikin gunjin kuka. Da sauri ya ɗago ta yana girgiza ta cikin mamakin kalamanta ya ce, "Daga gaske kike Diza, kin daina sanya Mansur ne kike so?" Ya tambaye ta cikin wani irin rauni da muradi mai girma. Cikin zubar kwalla idanuwanta ta rintse ta ce, "Wace irin mata ce ni da zan riƙa begen wanda ya haramta a gare ni? Wace irin bakar zuciya gare ni da zan juya ma wanda yake so na da duk zuciyarsa baya? Ba ni da wannan ƙarfin gwiwar Mansur, wallahi ina son ka, ina ƙaunar ka da duka zuciyata." Cikin wani irin azama ya ƙara rungumota, nan da nan ko ita ma ta ƙara rungume shi. Sun daɗe a haka cikin muradi da ƙauna, sannan daga baya suka faranta wa junansu. Bayan sun samu nutsuwa, Mansur da yake kuka shaɓe-shaɓe yake faɗin, "Don Allah Diza kar ki bar ni, wallahi zan iya mutuwa domin ke ce rayuwata." Karo na farko kenan tun bayan aurensa da Diza ta taɓa bashi haɗin kai 100%. Shi yasa abin ya zo masa cikin wani irin yanayi wanda bai taɓa zato ba. Tare suka je suka gyara jikinsu suna ƙara tabbatar da soyayyar junansu. Bayan sun kammala sun fito suka shirya cikin kayan bacci. Kana Diza ta gabatar masa da alalansa. Suka taru suka ci cikin soyayya da ƙaunar da suka tsinci kansu a cikinta. Domin ya fi daren farkonsu, dare ne mai cike da muradi da soyayya, wanda suka kwana suna yi wa juna alƙawarurruka da sadaukarwa mai tarin yawa. Har garin Allah ya waye ɗokin junansu bai sake su ba. Ranar Mansur bai iya fita ko ina ba. Duka ya kashe wayoyinsa yana enjoying sabuwar duniyar da Diza ta riƙa tafiyar da shi. Har abada ba zai taɓa juya ma wannan sabon al'amari baya ba. Bayan watanni 2 abubuwa da dama sun faru a yadda kowa yake so, domin a wannan lokacin zaman Diza da Rumana sai dai a ce san barka. Sun haɗe kansu tamkar wata ɓaraka bata shiga tsakaninsu ba, dama Diza ce matsalar kuma yanzu ta zubar da makamanta. Mansur ya fi kowa jin daɗin hakan, sai Momi da Mardiya wanda yanzu take jin daɗin zuwa gidan fiye da baya.
In yau suka wuna sashen Diza, gobe sashen Rumana za su wuni, in dai Rumana na gida. Girki kuma in dai tana nan ita ke yi musu gaba ɗaya. Ba ta barin Diza ta yi wani aikin wahala saboda cikin jikinta, wanda yanzu yake cikin watansa na 5 har ya fito, da yake Diza za ta yi girman ciki sosai. Mastur ya zo gida ya yi sati 2 ya koma, sai dai wannan zuwan shi ma abubuwa sun fara daidaituwa. Sanadin zuwan nasa kuwa, Baba Habibu ne ya samu hatsari akan hanyarsa ta dawowa gida, mota ta ture shi, ya ji raunuka sosai, sai dai ba karaya. Asibitin Tudun Wada suka kai shi. Washe garin ranar bayan Mastur ya ji labari ya hayo jirgi ya taho, hankalinsa a matuƙar tashe. Dawowarsa ne ya sa ya saya Baba Habibu asibitin da suka je. Wannan dalili ne ya sa ya daɗe a gida bai koma ba, har sai da Baba Habibin ya yi sati ɗaya a asibitin sannan aka sallame shi. Suka dawo gida. Zuwa lokacin hatta 'yan maruka sun zo gaishe shi. Umma da Abba ma daga Sokoto sun taho sun duba shi. Inna Karima ma ta zo ita da mijinta. Mummy da Dadi kuma ko da yaushe suna asibiti tare da shi. Diza ma haka. Rumana kuma dama a nan take aiki, haka abokan aikinta ke ta zuwa gaishe shi domin ta sanar da su baban mijinta ne. Sai a lokacin ne wasu suka ga mijin Rumana wato Mastur, shi ma ɗin a lokacin ne ya je har ɓangaren da take aiki ya gani. Abin da ya bawa Rumana mamaki, bata gama mamaki ba sai da ta ga idan ya dawo gida yana wanka da safe, saboda a can yake kwana tare da Habibu. Mansur ya yi nacin zai dinga kwana amma ya hana shi. Idan tana gida bata fita ba sai ya ce ta jira shi su koma tare. Idan kuma yamma ta yi za ta koma gida sai ya ɗauke ta ya mai da ita. Wata rana kuma Mansur ne yake mai da su gida ita da Diza. Haka suka yi ta yi har ya ji sauƙi ya koma gida. Hajja da su kansu suna ƙara kulawa da shi. Abin da ya ƙara bawa Mastur tsoro da mamaki abu ɗaya ne zuwa biyu. A lokacin da Baba Habibu ke asibiti, Rumana ba ta zuwa hannu kawai sai ta yi abinci ta zo da shi. Haka bayan ya koma gida ma ba ta zuwa haka nan. Abin da ya bashi tsoro shine bai taɓa ganin alat ɗin ta ciri kuɗi ko da 5 daga cikin kuɗinsa ba. To da wani kuɗi take yin amfani kenan? Sai kawai ya ji tsoro ya shige shi, kada fa ya zo ya mutu ya shiga wuta saboda haƙƙin Rumana da ke kansa. Sai kawai ya yanke shawarar yi mata magana. A ranar tare suka dawo daga gidan su Hajja dukkaninsu. Ita ta je wajen aiki sai ta biya ta gidan. Ta samu su Inna Zainabu sun zo da Maryama da Mariya har da Sakina. Diza kuma dama a nan ta same ta. Nan aka haɗu ana ta hira. A nan ne ma take jin Maryama ta samu miji za ta yi aure a cikin garin Kano. Kowa ya taya ta murna sosai. Har an yi magana an saka ranar aure nan da wata 2. Ita kuma Mardiya dama an biya mata jarrabawa da JAMB saboda a can Maruka ta yi karatu har matakin JSS3. Shi yasa bayan ta zo nan ɗin Mastur ya ce sai dai ta yi tsallake zuwa gaba saboda ta yi girma sosai. Shine ya saka Mansur ya sama mata lesson teacher, shi yasa ma abin ya zo mata da sauƙi. A can suka kai dare sai wajen ƙarfe 10 sannan suka koma gida dukkaninsu. Diza tana motar mijinta, ita kuma Rumana da motar ta je asibiti sai ta bar ta a nan gidan Hajja. Mastur ya ɗauke ta a nasa zuwa gida. Suna zuwa kowa ya nufi ɓangaren sa. Hakan ce ta faru da Rumana domin ɗakin ta ta shige, shi ma Mastur ya shige nasa ɗakin. Sai da yayi wanka ya sauya kaya zuwa na barci, riga da wando masu ruwan toka, sannan ya fito daga ɗakin nasa ya nufi ɗakin Rumana. Jin bai ji motsinta ba kuma baya jin yunwa domin dukkaninsu sun ci abinci a gidan Hajja. Sai kawai ya wuce ɓangarenta, tana tsaka da karatu domin tana da wata samina gobe. Sanye take da riga doguwa mai buɗaɗɗen gaba wacce ke da maɗaurin gaba, bata saka ɗan kwali ba, sai dai ta tufke gashin kanta. Fuskarta sanye da siririn gilashinta mai ƙara mata ƙarfin gani. Sistem ce a gabanta akan gado tana karatu, sai ta ji sallamarsa da shigowarsa ɗakin. Da mamaki ta ɗago tana kallonsa kamar yadda shi ma yake kallonta. Ganin bata bashi izinin ƙarasowa ba yasa ya coge daga ƙofar ɗakin, hannunsa a saman ƙirjinsa ya ce, "Baki bani izinin shigowa ba, madam." Mamakin kalamansa ta ji, da sauri ta muskuta, kunya take ji sosai saboda rigar da ke jikinta. Shi bai ma lura da hakan ba, da yake ba ko da yaushe yake sa ido akan irin waɗannan abubuwan ba tunda ya rasa Diza. Da sauri ta ce, "A haba dai, har sai na baka izinin zama? Kai ma yi ɗakin ka ne." Ƙarasowa ya har gefen gadon, kana ya zauna yana kallon sistem ɗin gabanta kafin ya ce, "Kina wani aiki ne?" Rumana ta ce, "A'a, karatu nake yi. Cikin wannan satin zan gama samina ta." Kai ya rausaya kafin ya ce, "Allah ya ba da sa'a." Ta amsa da amin a ƙasar ranta. Sun ƙara ɗaukar tsawon lokaci kafin ya kalle ta yana faɗin, "Duk iya tsawon wannan lokacin me yasa baki taɓa ko sisi cikin katin bankin da na baki ba?" Daga sama ta ji tambayar, shi yasa ta ɗago tana kallonsa. A cikin ranta tana ayyana daman yana sane da bata taɓa ko sisinsa.
Ya ce, "Kin yi shiru." Ya katse mata tunani. Da sauri ta sauke numfashi kafin ta ce, "Ina da kuɗi a hannuna ne. Abba yana turo min kuɗi duk wata, kuma akwai kuɗin da gwamnati take biya na duk wata na internship ɗin da muke yi. Shi yasa ka ga ban taɓa amfani da kuɗin da ka bar min ba." Yana kallon ta har ta gama bayaninta, sai kuma ya ji kwata-kwata bai kyauta ba. Shi yasa ya ƙara tausasa murya yana faɗin, "Duk na sani, ai ba Abba ke da iko a kanki ba, ni ke da alhakin baki komai na rayuwarki Rumana. Duk da cewa aurenmu ba yadda muka yi tsammani ba ne, amma ai aure sunansa aure, kuma hakkin kowannenmu yana rataye ne a wuyan kowa. Ko babu komai ki bani damar sauke wannan nauyin naki dan Allah." Har ya gama jawabinsa kanta na ƙasa bata ɗago ba. Mamakinsa ne ya cika ta. Daman wai ya san ita ɗin matarsa ce, ko kuwa yau ne kawai daɗin bakinsa na maza ya motsa? Jin ta yi shiru ya sa ya miƙe tsaye yana goye da hannuwansa a kan ƙirjinsa ya ce, "Kada ki ƙara amfani da wani kuɗi idan ba a cikin katin bankin da na baki ba, kin ji ko?" Ba ta da zaɓi illa ta ɗaga masa kai cikin gamsuwa. Kai ya gyaɗa kafin ya ce, "Good, kuma komai kike buƙata ki kira ni ki faɗa min please." Cikin mamakinsa ta ce, "Insha Allahu." Daga haka ya yi mata sallama ya fice, ta bi shi da kallon mamaki. Ba za ta iya ɗorar da wannan al'amarin nasa a komai ba sai dai a daɗin bakin ɗa namiji kawai. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Ke nake so da gaskiya, batu